Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji Madaukakin Sarki. Salati da salami ga fiyayyen halitta baki ɗaya. ‘Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Fadar Sha'irai, wanda muke kawo muku a wannan tashoshi na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. Shiri na musamman da aka samar da shi domin tattaunawa da sha'irai masu yaban shugaba alaihi salatu wasalam a ciki da wajen wannan birni namu na Kano mai albarka. A wannan sati mun samu bakuncin ɗaya daga cikin sha'irai, wanda kuma za mu koma gare shi domin ku ga kowa muke tare da shi. Sai dai muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
Masu kallo da sauraro za su so su san cikakken suna da kuma tarihi ko da a taƙaice.
To, ni dai sunana Salisu Yahaya, inkiya Salisu Zoro. Yawwa, shine sunana.
Na'am.
Tarihi kuma da aka ce a taƙaice, na farko dai an haife ni a unguwar Yakasai, Kabarin Wali, a 1972.
Na'am.
Shine shekarar haihuwata. Na taso a Zango bayan asibitin Murtala, gidan mai unguwar Zango, nan gidan kakannina kenan.
Na'am.
Daga baya na koma Hotoro da zama, wanda har yanzu ina can. Ɓangaren karatu kuma na yi makarantar firamare a Festival, sannan na yi sakandare a nan ke Nasarawa, sannan ɓangaren karatun addini kuma daman kana fitowa ma daga cikin ɗakin da kake kwana, aji za ka gani a gidan.
Gidan makaranta ne ke?
Gidan makaranta ne. Kana fitowa daga ɗakinka na kwana, to sai ka ga aji, domin cikin gidan gabaki ɗaya ajujuwa ne. Haka kafin ka shiga cikin gidan, soro guda bakwai ne, kowanne kuma ajujuwa ne.
Na'am.
Saboda haka da daddare makarantar Islamiyya, da safe makarantar allo, da yamma makarantar allo.
Na'am.
Saboda haka daga nan kuma na tafi Kabara, da na sami damar ɗaukan littattafai na a can. Shi yasa mutane suke mamakin cewar yaya iyayena Tijjana, ni kuma na zama Baƙadire.
Baƙadire.
To karatuna a gidan Ƙadiriya na yi shi.
Na'am.
Eh, sannan na karanci Alkur'ani a Shabbabu da take Jakara.
Na'am.
Sannan na dawo na koma Hotoro, muka samu Islamiyya muke yin ta, wadda ake kira Nurul Islam.
Na'am.
Daga nan in ka taso sassafe daga asuba, kana fitowa daga masallaci daga asuba, za ka zarce wajen wani malami, Allah ya masa rasuwa, ina jin dududu bai kai shekara guda ba ma da rasuwa.
Allah sarki.
Limamin masallacin Bulama nan Kawon Mai Gari, ana cewa Malam Garba.
Na'am. Na'am.
Za ka je nan ɗaukan karatu, sannan kana dawowa gida an ma shirin komai, sai ka ci abinci, ka tafi makarantar boko. In mun dawo kuma za mu tsaya a Tarauni Islamiyya ta yamma, makarantar Malam Ya'u Ɗan Arfa.
Na'am.
Daga nan mun ƙaraso gida, ɗan hutun dai tsakanin magariba zuwa isha ne, in ma fa ina Hotoro.
Na'am.
In ba na Hotoro, tsakanin magariba zuwa ishan shi ma akwai makarantar da za ka je. Ana yin isha kuma sai makarantar dare.
Na'am.
Muna koyarwa, ana koyar da mu.
Gaskiya.
Ana cewa an tashi daga karatu, tun daga lokacin da muka aka san cewa a tura mu mu je mu riƙe wani ajin. Ana tashi daga karatu 11, mu kuma za mu zauna da babban malamin.
Na'am.
Sai 12 za a tashi. To haka dai rayuwar ta kasance. Yanzu makarantar ita ce ake kiranta Hidayatul Abadiyya.
Na'am.
Eh.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Sai dai Malam Salisu, wannan harka ta yaban shugaba, dama an gaji ta ne ko kuma a ya aka same ta?
Na'am. Eh, ai na faɗa ma cewa kana fitowa daga ɗakin da kake kwana, aji za ka gani ko?
Kwarai kuwa.
To kaga ko ai an gaje ta.
Dama da yabo na malamai ne.
Gidan akwai halara ta sha'irai, wanda gungun malaman islamiyyar ma duk sha'irai ne.
Na'am.
Sannan shi kansa baban nawa shi ma sha'irin ne.
Na'am.
Mahaifiyata ma Sha'ira ce. A ƙasidun da nake yi yanzu, da akwai ƙasidun da mahaifiyata ce take yin su, ita ta ƙirƙire su, kawai dai na ƙara su daga ciki ne baituka. Na.
Alhamdulillahi. To kuma a tun daga islamiyyar aka fara buga kasida, ko kuma sai bayan da girma ya zo sosai bugawa a studio?
Bugawa a studio, ainihin har yanzu bugawa a studio ma bai dame ni ba, har yanzu da nake ma magana. Sakamakon duk kasidar da ka ji an ce na buga ta, ka ji kasida ta, to ba yin kaina ba ne.
Kamar yaya?
Yawwa, takura na aka yi, da Allah a buga mana wannan kasidar, da Allah a shiga studio a yi ta, da Allah a shiga studio. Abin da na yarda da shi, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi yin hidima, Allah ya baka basirar yabo, shi Allah bai bashi ba kuma yana so, to in ya gayyace ka, ka je ka yi yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda taya shi farin ciki kawai.
Na'am, sai a je a yi.
Eh, amma ban taɓa ɗaukan cewar zan buga ƙasida da zummar cewa zan yi wani kasuwanci da ita ko ta shiga kasuwa. Ban taɓa yin wannan tunanin ba.
Gaskiya ne.
Eh, shi yasa yawan shiga studio za a ga dududu Ba sosai ba gaskiya.
Ba sosai ba. Na'am. To a iya cewa an samu to kamar guda nawa waɗanda aka buga ɗin kenan? Wanda an buga su.
Eh, to yanzu dai ina jin an samu kaman guda biyar. Eh.
Alhamdulillah. To yanzu daga faro wannan al'amari, tun daga matakin islamiyya zuwa yau, an samu shekaru kamar za su kai nawa?
Eh, aƙalla za a samu shekara 40 zuwa 39 ko da 8.
Kuna cikin mazajen farko. Lallai lallai na san za mu samu labarai masu yawa.
Na'am, insha Allah.
Kuma kafin ma mu je da nisa da yawa, to a wannan gabar din, to ya kake kallon harkar yabo jiya da yau?
Ban so ka min wannan tambayar ba.
Ai ko sai ka bani labarin ta. Ai duk wanda muka zauna nan ya ce min shekararsa ta fi 30 a cikin harkar yabo, to sai na masa wannan tambayar.
To, bari in ɗauko ma wani labari.
Yawwa.
Ni dai na san da akwai lokacin da ake majalisi a nan Gwammaja. Gidan da ake majalisin, a gidan da ake majalisin, matar gidan ta rasu. Amma saboda mutuncin majalisin da ake ɗauka a wancan lokacin, mai gidan bai ma sanar da sha'iran da suke wajen cewa matarsa ta rasu a dakata da majalisi ba.
Allahu akbar.
Ankara kawai muka yi da yanayin. Aka ce a tsaya, ya zo ya ce a'a, yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake fa. Kuma ta rasu tana jin yaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma saboda rasuwarta sai a daina. Ya ce ban yadda ba. Yana kwalla yana faɗa, ya ce a ci gaba.
Allah sarki.
Na farko kenan. Abu na biyu, na san lokacin da babu yadda za a yi ka zo a tsaye ka yaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya?
A zaune ne, a nitse, an yi da'ira. Da abu ya fara taɓarɓarewa ne ake yin sa a tsaye, ana rangaji, ana tsalle. Amma fa duk da haka baka isa ka yi ba sai ka sa hula.
A wancan lokacin.
Wannan sunnan ita take bibiya ta. Har yanzu in ka ganni da yaro mun fita majalisi ba hula a kansa, to kai masa uzuri kawai. An ci karo da shi ne a hanya, ya san da majalisin, bai fito da wuri ba, zai je ya ɗauko hula, ina ganin zai ɓata mana lokaci, na ce mu tafi a haka. Amma an sha sauke mutane daga mota ko adidi sauwa ce tunda ba hula a kansu.
Gaskiya ne.
Kuma mu je majalisin da kai dole ka koma gefe sakamakon an taso da wannan tarbiyyar.
Ta ita daga cikin cikar kamala.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Sannan na san lokacin da idan za a yi majalisi, ala mutum sai ya tsarki ya yi alwala. Saboda ai kasidin da ake yi da mawuyaci ne ka ji mutum ya yi kasida ya gama ta ya sako ma ayar Alkur'ani ba.
Karatu ne cikinsu.
Ko bai sako ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Karatu ne cikin kasidu a da.
Kuma ka ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai kamata yayi in dai zaka karanta shi To ya kasance sai ka yi alwala saboda nutsuwa.
Gaskiya ne.
Yawwa, to wannan sunna ce ta biyo yaba. To a yanzu ne abin babu daɗi. Gaskiyar lamari, yanzu babu daɗi abin. Ka ga sha'iri mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka hango shi daga nesa za ka ɗauka cewar hula ya sa ta Yaraba haka ya ɗan kuɗin da nesa, kana zuwa sai ya ga suma ne, aski ne yayi, wai kuma sha'iri ne ko yaron sha'iri. In ka ga rawar da yake yi ta rashin mutunci, kuma ana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ambatarsa, ana sunan cewa yabansa ake.
Ana kiran suna kamar daka tsawa.
Kamar daka tsawa. Wallahi malam, da akwai wadda na hau kan mambarin na fusge lasifika na zage ta, nace ta sauka, sakamakon yadda take kirari. Subhanallah, ya Rasulullah, overdose nake son ka. Nace ke
La ilaha illallah.
Tuni na zumbur na bawo kan mumbar, nace sauka dan ubanki, sauka. Na fusgi. Kuma gayyata ta kai, ba wai na ba, ni ma gayyata ta kai, amma na kasa haƙurin haka saboda ba da'a ba ladabi.
Ko kaɗan.
Overdose ba. Kuma tana baza hannu, ta ɗaure, ta yi ɗamara da jamfileyar da take jikinta da wani ɗan hijabinta a tsokanin shari'a.
Subhanallah. Kuma sha'ira.
Kuma wai kirari take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sha'ira.
Akwai gyara.
Sannan mazan, in ka je wajen majalisi yanzu, in dai ba a bambance ma ba, ka doshi wajen majalisi, sai zuciyarka ta raba ma ɗaya biyu. Musamman baka san majalisi ake a wajen ba, hanya ce ta kawo ka. Ka dinga tunanin DJ ne ake yi ko majalisi. A da malam, mukan yi kulafuci daga wannan zaure zuwa wannan zaure, karantar littattafai na sira, saboda ka samu gwalagwalan kalmomin da za ka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu malam, lalacewa ta kai yawon zuwa studio studio ake yi domin a samo ɗan iskan kiɗa.
Kwarai da gaske, wannan akan kunne na naji.
Maimakon a je wajen malamai.
Nema.
Yawwa, da yau yana wannan studio, gobe yana wancan studio, kawai ya samo kiɗa na rashin mutunci da zai sa kuma wai a kasidar yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ni na ga wanda ma shi a studio sha'iri ne, kuma wai kawai studio ya je, kasidar da zai yi ba rubuta ta yi ba, kawai ya je studio ne a sa masa kiɗa, sannan zai ƙirƙiri kasidar da ya yi ta.
Dan Allah malam, in zamani ne dan jaridar, in tambaye ka.
Na'am.
Waye malamin sa da ya duba masa?
To ai shine yanzu, ai ina baka misali.
Ai shine da kace a wajen wai zai kirkire ta, kawai sai ya samu kiɗa.
Shine malamin kansa, a sannan za a ƙirƙiri yaban.
Dole a yi ta kwaɓa.
Shine malamin kansa.
Dole ne a yi ta kwaɓa da shirme. Sannan ba da bayan haka, ba kamala, ba kamun kai a wajen harkar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da idan ana yabo, ba wai zan zuga ma kaina ba, ko ni ana yabo mata sun zo da yara na zuga su, ba ki ma isa ki zo da'ira ina majalisi ki ce za ki min rawa ba. Wallahi ko nawa kuke liƙawa na tashi. In na muku wannan, ku fita da Allah, can zan tsaya da Allah, ku fita, kar wadda ta ƙara shigowa. In aka ƙara shigowa kuma na tashi.
Gaskiya ne.
In ka ga na tsaya na ci gaba da majalisi, to majalisi ne na family, dama duk gida ne. To wannan nakan yi kara, na ga abin zai zama da rashin mutunci, shi ma zan ce a fita. Su ko dama wannan sun sani ma, daman ba kowa ne ba, kowace ce wannan majalisi za ta ce wai za ta zo cikin da'ira ta ce za ta tsaya mun daga liƙi ta buge da rawa, babu wallahi.
Gaskiya ne. Shi gaskiya ne.
To matsalar da take faruwa, za a ga cewar ka rasa waye matar auren da ta zo liƙi, wane ne kuma yaron sha'irin, da shi da matar mutane suna ta tiƙar rawa.
Sha'irin yana ta tiƙar rawa.
Gaskiya ne.
In ban da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zaka ji an ambata, zaka ɗauka cewa DJ ake a wajen.
Sosai.
Kiɗan irin na DJ ne.
Sosai.
Rashin mutuncin da ake gani a fuska irin na DJ ne, shi ma duk DJ ba kuwa ba. Domin akwai wani nutsatsen DJ da na gani, na yi sha'awar ina ma sha'iri ne wallahi.
Allah sarki. To ita ma shigar da aka yi haka.
Ita ma shigar da aka yi haka. Kawai zaka ji sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin kasidar.
Nan kadai bambanci.
A nan zaka bambance.
Subhanallah.
Wannan kenan.
Subhanallah.
Abu na biyu, an mai da shi kasuwanci.
Ita harkar yabo.
An mai da ita kasuwanci. A cewa kai da da yanzu ko?
Bamban, eh.
Kuma na gaya ma daɗin ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
To dole ne ka saurari yanzu.
Sosai ma kuwa, ina sauraron ka.
Yawwa.
Wance muna sauraron ka.
An mai da shi kasuwanci yanzu. Tun ne yana business ɗinsa, sai ga ya ajiye business ɗin nasa kawai, ya siyo am, ya siyo mista, komai, piano da waye.
Komai, Sauransu.
Ya yanka kuɗi, kuɗin ɗauka banda kuɗin mota. Ya daina komai sai harkar yabo. Ba a ce illa ba ne. Kaya da ka fitar da kuɗi ka siya, ka ba da hayar su, ko in za a ɗauke ka, to ga kuɗin hayar kaya, wannan duk ba laifi ba ne, da haka za ka mai da kuɗin hayar kaya.
Gaskiya ne.
Amma ka kashe zuciyarka da cewar zan je in samu kaza, ai a nan matsalar take, duk shi ke kawo mana rigima.
Ana liƙi, mutum yana kallon kuɗin.
Wannan ma mai sauƙi ne malam, ai an liƙa ma ya zama naka ko? Bari ma misali. Yau ni ne ake gayyata ta majalisi gidan Alhaji ne, sai nake zuwa ina majalisi a neman liƙi. Na kashe zuciyata, ba ni da wata sana'a sai majalisin nan. Ana nan ana nan, sai aka daina yayi na a duniyar majalisin. Kasiduna ba irinsa ake yayi ba. Kai ne ka taso, yayinka ake. Na zo wuce hanya ta biyo da ni kawai, ashe hidima mata tashi har sun gayyato ka. Ka faɗa min yadda ba zan ji haushin ka ban kana majalisi a nan.
Ka'ida ne.
Ka shiga min ofis.
Gaskiya ne.
Shi ne babban matsalar.
Ce ka'ida ne.
Ka shigar min ofis.
Sosai ma kuwa.
Amma idan ina da abin yi, ina da sana'ar da nake, ban ɗauki wannan sana'a ba, ina jin ƙarar sifika, Ƙoƙari nake in ga waye ya zo majalisi.
Da kanka ma za ka jawo wani yayi. Kwarai kuwa.
A yanzu haka ina gida ko ina aiki, da na je sifika, sha'iri ne, zan je waye ya shigo area ta. La faharan, ba alfahari nake ba, ɗaiɗai ne sha'irin da ban sani ba a garin nan. In baƙo ne za mu gaisa, mu taya shi da ni da yara na gaba ki ɗaya kwan ba muke mu zo mu yi mar solidarity, mu cika wajen, a majalisi lafiya, a tashi lafiya. Duk abin da zai bashi matsala ba za mu bari, insha Allah.
Gaskiya ne.
Idan ya san ni kuma daman ya san halina, duk sha'irin da ya je yanki na sai ya fara zuwa, zai zo mu gaisa, ya sanar da ni cewa na zo majalisi ne nan waje kaza. Yawanci kuma daman duk wanda ma zai ɗauki sha'iri a yankin namu, da ni ake kwatance. Ka san gidan Salisu Zauro? Eh. To ko shi ka je gidansa za a nuna ma inda za a yi majalisa. To kaga ai inda na ɗauke shi sana'a, to da kafar ungulu zan dinga wa sha'iran.
Kwarai kuwa, su zo ka tsara yadda ba za su yi ba.
Shi ne abu na biyu kenan.
Gaskiya ne.
Daga cikin matsalolin na yanzu da kake magana. Gagarumar matsala. Ko da yake a midiya ne.
Ai
Amma yanzu Cibiyar majalisi, haɗakar majalisi nema take ta zama cibiyar kawalci, ake cewa kawalci.
a faɗi ta inda matsala ce so muke a gyara. Kawalci.
Eh.
Subhanallah.
Nema take ta zama cibiyar kawalci.
Subhanallah.
A da can ai na faɗa ma mahaifiyata sha'ira ce. Amma ka san inda ta yi ba? A islamiyya ne da ɗakin mijinta.
Madalla da wannan.
Tana daina zuwa islamiyya, sai ta ci gaba da rubuta a ɗakin mijinta.
Haka wani da ka ce sha'ira ce, to gani za a yi mai zuwa majalisi ce, mai zuwa maulidi ce da sauransu.
Ni kaina yanzu shekara ta ina da 52 zuwa da 3.
Kenan.
Amma ban taɓa ganin ta da makirfon tana kasida ba sai bara.
Da na je makarantar da take koyarwa ranar da suke maulidi. To yanzu fa yaya abin yake?
Mazan sun fi matan yawa. A matan sun fi mazan yawa.
Ba fin yawan ne matsalar ba. Ki taho da wata manufa. Ki ɗama jiki, kin san maza za su zo wajen. Ki dinga kisisina, kin san maza za su zo wajen. Ya zamanto cibiya ce ta yawon neman mazanki. Ki fake da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ke kuma ba yaban ne a zuciyarki ba. A'a, kasuwancin kanki ne a zuciyarki.
Kuma abin mamaki, sha'irai maza sun fi amsa gayyatar masu irin wannan akan kamalallu.
To kai gojirgo wa zai zo ma? Duk da dai ne haka ni na yi butulci, domin ni ina faɗar majalisi na, alhamdulillah, ana amsa min gayyata. To amma muna samun wannan complaint din sosai.
Ai da yawa da yawa na kula da haka.
akan cewar Ba kowanne ake zuwa ba. Amma in dai sayyada ce ta gayyaci majalisi, ya ce majalisi ne na sayyada, ka zo ka ga rawar kafa.
Kuma abin mamaki, a sha'irai matan su irin waɗannan, musamman ma fitsararrun, in suka yi gayyata, an fa amsa gayyata su akan wani kamulalle ko wata kamulalle sha'irar ta yi gayyata.
Eto, ai irin wannan akwai dalili.
Yawwa, wanne ne?
Yanzu na fa kana je aka yi maganar nan. Dalili guda ɗaya na amsa gayyatar su, su dai za a same su da manya a hannu. Kuma kamar maganar can da nake ma ne na kwaɗayin abin duniya. Tunda suna da manya a hannu, manya za su zo wajen maulidinsu ko majalisinsu. Kai kuma kana kwaɗayin bara in je, in Allah ya sa wani ya zo, ƙarshen ta ya min kyauta kaza. Saboda haka da ka zo, babban burinka kawai in mutum 100 ka samu a wajen, ganin su kake ba su kai ba, ba su isa ba, kawai a gabatar da kai, kai ne sha'iri.
Wato wannan ya daga cikin dalilai.
Saboda kawai tunaninka kar ya tafi baka yi kasida ba.
Balantana ya liƙi ko ya
Ballantana ya ma liƙi ko ya ma wata kyauta ta ban mamaki. Duk wayanda ka samu kawai ka buge su, kawai ka wuce.
Gaskiya ne.
Abin da ke kawo rigima kenan, abin da ke kawo ka ga sha'iri ya zo, babban sha'iri, ana ta a gama lafiya, a gama lafiya, yana wuce a ce ege azzalimi. An gama mai jinjina, an yaba shi, ya ji daɗi, an girmama shi. Billahi lazi yana matsawa za ka ji shege azzalimin banza, azzalimin wofi.
La ilaha illallah.
Saboda ya cuce su a can, ya danne musu haƙi.
La ilaha illallah.
An haɗa a can, ya danne musu haƙi. Amma kuma darajar abin da Allah ya bashi, dole ne a girmama shi, dole ne a mutunta shi, ko da ita munafurci ce.
Akwai damuwa.
Saboda haka in ya zo za a girmama shi, za a zube, a mai jinjina, a durkusa, iya hucewa a zage shi.
Gaskiya ne. Ka ko ina daɗi.
To abin da muke ta ƙoƙari kenan, waɗannan abubuwa guda biyu. Na farko, fantsamowar mata cikin harkar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sa ƙa'idoji wanda kuma alhamdulillahi ana ta ƙoƙarin wannan abubuwan.
Shi ma da
Ya kasance mata sun yi majalisinsu daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 7, sun gama sun tashi.
Magariba ne kawai.
Magariba.
Saboda yanzu in ka ce 7, ai 7 ta koma sallar isha.
Yawwa, zuwa magariba sun tashi. Maza su zo su kafa nasu. In za su yi majalisi, kar a ga wani namiji sha'iri ya zo wajen, ba lokacinsa ba ne.
Gaskiya ne.
To wai a hakan ma an kirkiro da wannan gaɓar ta kawo gyara. Kawai sai ya ga mutum ya san faga lokacin da aka ce lokacin maza, kawai ya ɗebi jiki da yamma ya je cikin matan nan, ana ta shewa da shi, sun kewaye shi.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah da akwai wanda na gani a irin wannan an haɗu a wajen majalisin, suna gefe suna hira, mata sun kewaye shi. Sai na kasa haƙuri, sai na doshi wajen zan tarwatsa su. Kafin na je wajen, an yi wani abu na raha da barkwanci, ya ɗaga hannu za su tafa, kawai sai muka haɗa ido da shi, kawai ya fara susa, ya kai hannunsa kuma.
Illallah.
Ina zuwa na fatattaki matan. To irin wannan Abubuwa da dama wanda ana buƙatar a kawo gyara. Ko ziyara kawai sai ka ga mace ta ɗauki jiki ta tafi gidan sha'iri, wani ma goro ne, wai ta kai masa ziyara.
Duk ana yi.
To wani irin ziyara ce wannan fi sabilillahi?
Ƙwarai ma kuwa.
Ki tafi ki aure.
Ƙwarai ma kuwa.
Kin kai munzalin a nan, wallahi a wannan da'irar ba za ta samu miji ba. Wallahi wallahi a wannan da'irar ba za ta samu miji ba, domin ba wanda zai ganki ba kamun kai ba komai, bargazal bargazal kinan, ku haɗu da shi ƙarfe 3 na dare a wajen wannan majalisi, bayan kwana 2 ya ganki a nan, ya ganki a nan, kuma a ce bai matar da zai aura ya ce ke da ku ya cika ɗan mai batan basira.
Akwai wahala.
Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka dole ne ya kasance an bi dokoki da ƙa'idoji. Ba za mu hana su yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nasu ne, namu ne, suna da yanci, ba mu da hurumin da za mu ce za mu hana su, amma dai a gyara.
Gaskiya ne.
Ai akwai kamilallun matan da suke yaban, suna nan dankar kamilallu ne kuma yaban suke, kuma wasu ma matan aure ne.
Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai ma kuwa.
Ba za ka taɓa samun rashin kamun kai daga ɓangaren su ba. To a yi koyi da su mana, a yi koyi da su, shine abin da ya kamata.
Sai ma Salisu, a iya nan gabar kaɗai, in muka ɗauki wannan gabar za mu yi ta program, za mu cinye lokacin program ɗin a kanta.
Gaskiya ne.
Dan na san gaba ce mai faɗin gaske.
A gaba ce mai faɗin gaske.
Akwai tambayoyi masu yawa waɗanda kawai wasu ma sai dai mu yi haƙuri da su. Domin dama da yawa na sha faɗa wa masu kallo da sauraro cewa duk lokacin da muka zauna da waɗanda suka ga jiya suke ga suka ga shekaran jiya suka ga jiya suke ganin yau. To dama su irin tambayoyinsu ma daban yake, ba irin na sauran gama gari ba ne ba. To akan wannan mas'alar, ni a kaina na yi wani duba, ko in ce na yi wani hasan, na yi wani duba kai akan abubuwan da ke jaza wannan. Gashi dai an bambanta lokaci din, amma kuma ake dawowa ake haduwar. Akwai wanda matan wanda dama dan mazan suka je gurin maulidi, da haka ba za su tafi ba sai har lokacin maza ya shiga, sun samu sun haɗu da waɗanda suke jira.
Me na ce ma da zu?
Yawwa, akwai kuma
Cibiyar kawalci.
Akwai kuma mazan da su kuma dama dan matan suka zo, da haka za su zo kafin matan su tafi.
Shi ne.
Akwai wanda su kuma a'a, suna jira ne mazan su zo su ba su kuɗin mota.
Yawwa, to ai duk dai shi tafiya ce.
Akwai wannan. Sai ba sare su za mu je mu kalli kasida da kuka gabatar mana, sai mu dawo dan sauran mutanen da suka rage mana kuma sai mu daure a cikin shirin insha Allah. Masu kallo da sauraron mu, mu je mu ga kasida irin ta mazan jiya.
Anya an gama, Allah bai kamar ma'aiki ba, don Muhammadu Rasulillahi bai yi sabo ba.
Anya an gama, Allah bai kamar ma'aiki ba, dan Muhammadu Rasulillahi bai yi sabo ba.
Ni da sunanka kalikuna da bai da matayi, bai da baba da baba jalla, bai da ‘ya'yayi, bai da kawu ko gwaggwa balle a zo batun yayi. Kuma Ubangiji ya laƙanta makansa sunaye masu ɗaukakar da ƙwaƙwalwa ba ta ƙidaya ba.
Anya an gama, Allah bai kamar ma'aiki ba, dan Muhammadu Rasulillahi bai yi sabo ba.
Ya Ubangiji, ƙara daɗin dubin salatinka, dubu-dubun salati adadin yawan halittunka. Gwamma da zaɓaɓɓe cikin halittarka, wanda kai kira kuka gana da shi a fadarka, wanda duk yake ƙinsa ba za ka ba shi yarda ba.
Anya an gama, Allah.
Ya Ubangidanka abu Ubangidan su Bilalu, shagwagwar baya sha bege abokin Jibrilu, gaisuwa nake Abdullahi baban Batulu, kun ga sallar da ba sunansa ta zamo sulu, Ko shiga kai cikin Ka'aba ba za a karɓa ba.
An yi an gama Allah.
Alaji ban sa masa da mutum ya gane shi, ya fahimta, ya gane jalla ne ya aiko shi. To amma taurin kan kuffar sai su kushe shi, sai su dinga bin jama'arsa suna taɓa ta shi, wanda duk ya ƙaryata manzo ba zai dace ba.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Sai dai Malam Salisu.
Na'am.
Wannan kasida ta An yi an gama, a dunkule, tun dama yanzu yan mintuna ne a taƙaice muka saka wa masu kallo suka kalla. A dunkule, wani sako wannan kasida take isarwa?
Kasidar An yi an gama tana isar da saƙo ne na mu'ujizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kowace mu'ujiza da aka faɗa ma a cikin An yi an gama, in Allah ya za ka samu cewar ko da mabambanta ra'ayi ne a cikin addinin Musulunci, littattafan kowaɗanne ya yi gamsu, ya yarda da cewar wannan mu'ujiza Akwai ta.
akwai ta. Alhamdulillah.
Shine saƙon da take isarwa, shi yasa aka ce ma ai an yi an gama.
Na'am. A cikin tambayoyina, akwai tambaya wadda za ta yi alaƙa da abin da muka gama ɗazu na matsaloli da ake yi da su.
Na'am.
A bisa ƙoƙari da ake yi kullum na ganin cewa an kawo gyare-gyare a yadda al'amuran na harkokin yau suke tafiya a yau. Wasu sukan kalli cewa Malam Salisu Zoro kamar yana da fushi ko yana da zafi. Gashi dai duk da cewa kuma kowa ya gamsu cewa ƙoƙari ake na a kawo gyara. To amma wasu na ganin kamar wani lokacin ana saurin fusata. To abin da muke so a warware wa masu kallo da sauraron mu da ma sauran yan uwa sha'irai da ake ta faɗi ta shine, shin wannan abin dama ɗabi'a ce ko kuma yaya al'amarin yake da shi ne abin da muke so a
Ka san mutane kala-kala ne yadda Allah Ubangiji Subhanahu wataala yake halittar ɗan adam. Wani yana magana da zuciya, wani kuma yana magana da harshe da fatar baki. To ni Allah ya halicce ni ina magana da zuciya ne. Ka fahimci magana da zuciya?
Ya bambancin suke?
Yawwa. Akwai wanda kawai shi ya kamata a yi kaza a bar kaza. Daga lokacin da yawan na maganar ko a yi ko kar a yi ba ruwansa, ya dai faɗa maka.
Kila ma ya manta.
Ya manta.
Daga nan sai ya manta.
Shi ma ko ba dole ne ya yi ba. Amma ni ina faɗa ma zuciyata tana bani cewa za ka yi. Kuma duk wanda zan dosa da maganar ya kamata a yi kaza, sai na duba kwalitinsa, na ga cewa da ƙimarsa ya kamata a ce ya yi wannan tunanin, ya kare darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Halarar ba ta wasa ba ce.
Ya kamata a ce ya yi wannan gyaran shi kansa ya kai tunanin da ya kamata a ce Sai abin ya dame ka.
Ya kamata. To in bai yi ba, sai in ji na hassala. Kuma hassala ta ne wata iri ce a kan abin da nema magana a kansa nake fushi da kai kawai.
Ba kana fushi da mutum ne shi a karan kansa ba.
Ah, muna haka da kai, sai kai wani kuskure a wajen majalisi. To zan faɗa ma ba daidai ba ne, kar ka ƙara. In ka ƙara kuma, in ina da yadda zan ɗauki mataki, zan ɗauki mataki a kanka. In an tashi daga majalisi kuma ƙarshen ta ka ga mu gefe ma muna shewa. Ai ba wannan ne ta haɗa mu, ga abin da ya haɗa mu ne ma magana a kansa.
Shi ko in an gyara shi kenan an wuce.
An gan gyara an wuce wajen. Saboda haka Allah da ya halicce ni mutum ne ni mai saurin hawa gaskiya, amma kuma ina da saurin sauka. Domin yadda nake da saurin hawa, da ba na sauka, to da zan rasa abokin mu'amala. Magana ta gaskiya.
Gaskiya ne.
Kawai abin da ke bani haushi da mutane abu ne guda ɗaya. Malam, ka san gaskiya, na san gaskiya, sai na rintsa ido ko ka rintsa ido muki faɗar gaskiya. To saboda
Akwai matsala.
Idan aka ce waye abokinka?
Abokina wani dai daga cikin abokaina?
Faɗa min wanda na sani a cikin abokanka.
Akwai Umar Annabin dai.
Malam Umar Annabin dai ko? Shine abokinka? To ko Umar Annabin dai ne kaga an yi wani abu wanda za a ci mutuncinsa, a matsayinka na aboki ya kamata kai ka yadda ranka zai ɓaci a domin ka gyara ka ci mutuncinsa. Balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai ma kuwa.
Ka riƙe makirfon ka ce ya Rasulillah ba ni da kamarka. Ya Rasulillah kai ne a zuciyata. Ya Rasulillah da kai nake kwana a zuciyata, da kai nake tashi.
Ya Rasulillah, kafi uwata, kafi ubana. Sannan sai ka ji wani yana kai ya Rasulillah, kuma sai ka ƙyale shi ba ka magana ba.
Wane mutum?
Wani yabo yake yana haukan nan.
Ko yanzu aka kwatanta sai na ji wani
Ha ba shi yasa na kwatanta ma, saboda ka ji abin da nake ji a zuciyata na ga irin wannan. Ko a zo wajen yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ga kamilin mutum, kamili, aƙili, sha'iri, ya cafko hannun yarinya sha'ira. Wata ma ta yi sa'ar yarsa sun keɓe gefe, kai ka san ba aurenta zai ba.
Gaskiya.
An yi masa magana an ce an fusata, an masa magana an ce rigima. Sha'irai ne mu ga baki ɗaya. Sai a zuwa ce ku zo, ya za a ci gaba? Misali a gwamnatance, ya za a ci gaba? Kai a zuciyarka ka san cewa a cikin ku fa sha'irai akwai mara aikin yi, kuma ba wai lalaci ne ana shi aikin yin nan ba, a'a, ba shi da shi ne kawai, in ya samu zai yi. Akwai wanda karatu yake so ya ci gaba, ba shi da hanyar. Akwai wanda 'yan ɗansa ne yake so ya karatun, ba shi da hanyar. Matsayinku na masu yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kun samu zama da wani kwamishina ko darakta ko makamancin haka. Menene damuwarku? Maimakon ku lissafo muna buƙatar a taimaka mana da ɗaukar nauyin karatunmu ko na 'ya'yanmu ko sana'ar da za su yi, a sai ka ji ana a sai mana mota, mota. Wani irin hauka ne wannan?
Gaskiya ne.
Wani irin shirme ne wannan?
Gaskiya dai ba lissafi ba.
Kun yarda a baku abin da zai haɗa ku rigima akan abin da zai kai ku ga ci gaba?
Gaskiya.
To duk irin wannan ne fa da ka fito kai magana, ya isa zai rama masifaffe ne, ai akwai rigima, wanda gaskiya ce.
Gaskiya ne.
Shine kawai. Amma ba wai rigima nake da mutane ba, ko in baka yi mun ban ce zan rigima, ba haka ba ne wallahi. Eh.
Sai ma sa muna da tambayoyi da yawa, kuma lokacin nan mun riga mun ja shi da yawa. A taƙaice, ana gabatar da majalisi irin kamar da biki ko suna haka?
Eh, ana gabatarwa.
Da wani irin salo kake gabatar da majalisi daga cikin salon da ake bi gurin gabatar da majalisi?
Da bandiri.
Alhamdulillah.
Eh.
Yanzu
Ai ban gama ba.
Na'am.
Da bandiri nake yi.
Na'am.
To sai na ga cewar kamar maganar mu ta ɗazu, an sauka daga layin yaban baitin da zaka faɗa, an koma baitin kayan kiɗa.
Rawa da kiɗan, saboda kiɗan da ake yi.
Yawwa. Saboda haka in ka gani yanzu a wajen majalisi na biki ko suna, ka san ni na san ka, akwai alaƙa, ka kira ni bayan da zan dole in zo in ajiye sana'ata in zo ma majalisi. Amma in ba haka ba, sai dai maulidi, majalisi irin kamar na bikin ko abin nan wanda za a ce haɗaka ne na dare. Amma in dai ya ci karo da wajen aiki na ko sana'ata da nake yi ta wata ƙashin kaina, wallahi ba zan ajiye in je ba, magana ta gaskiya.
Na gane. Na'am.
Saboda a koda yaushe mutuncin abin ƙara taɓarɓarewa yake. Majalisin nan bai ɗaya daga cikin farillai, amma ci da iyali Farilla ne, wajibi ne.
Farilla. In ƙwarai ma kuwa.
An zo an faɗa min ya ci karo da lokacin da nake sana'a, nakan ba da haƙuri. Ina da sha'irai da dama wanda yake wa'ansu a ƙarƙashi na suke, wa'ansu abokai ne.
Ƙwarai kuwa.
Da ka zo ka faɗa min, na auna na ga daidai lokacin sana'ata ne, zan ce to ina baka shawarar ko mu haɗu ni da wani mu in na samu lokaci za ka gani, in ban samu lokaci ba wani ne kawai zai zo. Eh, kuma idan na tashi yin yabo, in na riƙe microphone, ga su har sun gama fushin, sun gaji ma, sun saba da bandiran mu gajab za mu zo. Zan ce a ajiye bandirai a zo a mun amshi. Wanda ya zo jin kiɗa ya tafi, in na bar wajen ya dawo.
Wanda ya zo jin
Wanda zai zo jin baituka ya tsaya.
Gaskiya.
Ina yin wannan jawabin sannan sai in fara. Bandirin saboda yawo da daddare wajen maulidai da majalisai ya zama ID card ne.
Shaida ce.
Mun haɗu da kai Da a wajen Malam Umar Annabi.
Gaskiya ne.
Ka ga bandirin?
Ƙwarai kuwa.
An buga shi?
A'a.
Ban yi majalisin ba?
An yi.
Shine.
Yana nan ma masu kallon mu sun kalle shi.
To shine. To shine dalilin da ya sa kawai daga cewar ya kamata mu koma da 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 can mu dinga yin sa da baki.
Gaskiya ne.
Eh, shi yasa a wannan bidiyon ma nace da baki zan yi.
Gaskiya ne.
Yawwa.
A cikin kowane al'amari ana samun ƙalubale da nasara. To ƙalubale ma ba zan tambaye ka ba, domin iya abin da kaɗai yanzu na yi ma tambaya a kansa na cewa wasu suna ganin ma Salisu mai fushi, shi kaɗai wannan ƙalubale ne, da haka ba sai na tambaye ka ƙalubale ba.
Gaskiya ne.
Wace irin nasara aka samu dalilin yabo?
Ni ko ni na samu nasara.
Alhamdulillah.
Dalilin yabo. Abin da yasa na ce ma ni na samu nasara dalilin yabo. Yabo ya sa mun Allah ya bani wani kima na daban, ba a cikin sha'irai kawai ba, har a wa'anda ba sa yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ba mai unguwa ba ne, amma yanzu haka ina tabbatar ma ko mai unguwan ne yake neman matasa su yi masa wani abu a unguwar, sai ya zo ya same. Ko fitsararru ne suka zara ƙarafa ake rigima a unguwar, kafin na ƙarasa wajen komai ya gama. Ba ƙaramin mara kunya ba ne zai bari har sai na je kansa in ne masa magana. Kuma in na je ne maganar an gama. Dalilin ya ba ka gama lafiya, girman ka ne wallahi. Dalilin yabo ya sa ina gida a yanzu, ƙwanƙwasa ƙofa in na fito za a ga mahaifi ne ya kawo ƙarar ɗansa wajena, saboda ya imanin ɗan yana ganin mutunci. Ai na uka za ka yi min mata yanda aka tambayi Abu Safiyanu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda da yara na sai ka ce zan ma tambaya ku in yayi ƙarya ku ga mun ƙarya.
Saboda haka lokaci mu shigo da su cikin program.
Nasarori da dama an same su dalilin yabo.
Alhamdulillah.
Kuma alhamdulillah, wannan dalilin da ya sa a halarar yabon ma na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na jihar Kano, ni dai bana jin da akwai abin da zai taso a ce wai na kasa magana a kansa, ba zan iya magana a kansa ba. Allah bai yi shi ba dai tukun har yanzu. Sha'iri ne yayi ba daidai ba, ana so a gaya masa gaskiya, an rasa wanda zai gaya masa. Har yanzu Allah bai yi shi ba tukunna a Kano dai. Kuma ai ba wani asiri ne ba ko wani abu ko ƙarfin mutane na ce na fi ba, a babu. Ƙimar yabon ne Allah ya bani. Wanda ake tunanin yayi ba daidai ba, in an faɗa masa zai tashi hankali. To ƙima ta ta kai in gaya masa komai zafinta zai karɓa.
Gaskiya ne.
Saboda haka ni na samu nasara a harkar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sosai ma kuwa.
A sai dai Malam Salisu.
Na'am.
To ina kuma zancen alaƙa da ƙungiyoyi na sha'irai?
Eh, alaƙa da ƙungiyoyi na sha'irai, ana cikin alaƙa da ƙungiyoyi na sha'irai yanda baka tunani sosai da sosai.
Kamar wanne da wanne ko kuma duka ma?
Duka. Aini duk ƙungiyar da ta gayyace ni a jihar Kano na cikin ta, kowacce ce. In dai ƙungiya ce ta gayyace ni, to ina cikin ta. Saboda haka ‘ya'yana suna da yawa, ƙalla ba kasara ba, kai barkace ma wallahi ƙungiyoyi in lissafi zan ma wanda yake kowanne za a ce ni uba ne, uba ne, uba ne, uba ne. Ga ma dai misali naku, ku kanku 'yan social media ne yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a taku ƙungiyar meye ne media?
Uban ƙungiya ne.
To haka nake a ƙungiyoyi da dama. In ka ɗauke ƙungiyar kuma da nake jagoranta, ita ce Zumratul Madahu wal Ihsan, wanda daman ita ƙungiya ce wadda an ƙirƙire ta ma akan tsaftace harshe wajen yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Akan haka aka ƙirƙire ta. Saboda haka za a ga ita Zumratu ba yawa take buƙata ba, a'a, a karɓa.
Gaskiya ne.
Duk mai tsoron karye bakin jini to kai ya shiga ƙungiyar Zumratu.
Gaskiya ne.
In dai kana gudun kar kai bakin jini, Yawwa, to kar ka shiga ƙungiyar Zumratu.
Bakin jini, eh. Gaskiya ne.
Yawwa, domin in dai za a ci mutuncin manzan Allah ko waliyan Allah, kana ji kana gani kuma kai shiru saboda gudun kar kai bakin jini, to kar ma ka haɗa alaƙar ka da Zumratul Madahu wal Ihsan kwata kwata.
Gaskiya ne.
Yawwa.
A taƙaice, makusanta waɗanda ake horaswa akan wannan harka, na gansu da idona ba sai na tambaya ba. ‘'Ya'yanka fa?
Eh, alhamdulillah.
Suna gudanar da yabo?
Babu yaro na guda ɗaya da yake kasida. Zai yi, zai rera kayansa, amma wajen majalisi ya riƙe makirfon ya yi in tukunna.
Shekaru ne ba su kai ba, ko karatu ne ba a yi ba, ko
Haka nake son ji, malam. Tambaye ni me yasa.
Yawa.
Mu kama har yanzu ba muke ta faɗar ƙalubale ƙalubale ko?
Eh.
A kawai abu bai gyaru ba sai ka je ka ɗabi 'ya'yanka ka fantsama.
Shi ne matambayar.
Ai ba zai yiwu ba.
Waɗannan dalilan su ya kamata a fara kalla.
Ai in ka ga ka sa 'ya'yanka sun shigo cikin harkar ƙungiyoyi na sha'irai, to ka tabbatar kun yi iyayi harkar ƙungiyoyin nan ta gyaru.
Gyaru.
Amma ku kanku iyayen ba a gyara kuke ba. An ƙirƙiri ta 'ya'ya, an harba musu wannan mummunar kibiya, sai kuma ka ɗebo naka sai ka zo ka jangwaba a ciki. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. In an gyara za a ga fuskokin 'ya'yana sosai da sosai a ciki, amma in ba a gyara ba za mu sha majalisin mu a gida.
Za su sha boko a cikin ɗaki ne.
Wallahi.
Allah ya saka da kai. Ba Salisu, duk abin da ɗan adam yake yi, akwai abin da ke so ya cimmawa. Menene fatanka a cikin harkar yabo?
Na duniya ko na lahira?
Duka. Ba na kowane sample guda ɗaya a cikin kowane.
Babban fata na
a duniyar,
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi ƙasidun da nake masa. Matuƙar ya karɓi ƙasidun da nake masa, to na gama.
A duniya da lahira ma duka an gama wannan magana.
A duniya, babban fata na a harkar yabo, sha'irai ya kasance sun fi kowa kamun kai, sun fi kowa ladabi. Ana ganin mutum za a san sha'iri ne. Ba sai ya faɗa ba cewa ni mai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna da wani haske da ba kowa ne yake ankara da shi ba na sha'iranta. Ban ce ma ina tsaftace kaina a cikin harkar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma matuƙar ka siffatu da wannan, wallahi mutum ko bai san ka ba, yana ganin ka ya san sha'iri ne. Barin baka wani ɗan labari a taƙaice. Na je Ile Ife aiki.
Ile Ife can jihar Osun ko?
Sai compressor ɗinmu da take ba da iska na dirilin ɗin borehole ɗin sai ta samu matsala. Saboda haka sai ta ba mu matsala compressor ɗin. Na tura a je a yi walda, aka yi ba daidai ba, sai na je ya game min walda, kuma kayan da yake jikina, wando tirikwata shine a jikina. Riga irin monkey jacket ɗin nan ce ta jeans, ga facing cap na Mara hannu.
wadda ba ta da hannu ɗin nan.
Ka gani za ka ɗauka Daniel ne. Na je aka gama walda, ina dai waldarsa yana kallo na. Walda ya kalle ni ya murmushi, sai da ya gama na ce, nawa ne kuɗinka? Ya ce, ka ci arzikin yabon da kake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce, ka taɓa ganin bidiyo na ne ina yabo? Sai ya ce, Allah ban taɓa gani ba, kawai fuskar ka na kalla na san me yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
In dai haka riƙe yabon annabi da gaske da zuciya ɗaya, shi kake wa, shi kake yi wa, wallahi sai ka samu wannan.
Gaskiya ne.
Amma a taƙaice akwai wasu abubuwa da mutum yake zama cewa yabon ya shiga zuciyarsa, shi yake wa. Duk lokacin da kake yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in Allah ya sare ma ka taɓa ganin sa a mafarki, zuciyarka ka ta kallon ma yan amshi, kallo ma wannan ganin nasa Eh.
ganin da kake masa.
Idan kuma Allah bai yassare ma ba, a cikin karance-karancen da kai na sira, ban sani ba ko ba ni kaɗai ne mai yin haka, amma ni duk tarihin manzala sallallahu alaihi da na karanta, Ina kiyastawa ne a zuciyata.
Da ana karanta sifofinsa.
In tafiya ce ina kiyasta gashi nan ya taho, in wani abu ne fa, to a haka nake kallon annabi in ina masa baiti. Saboda haka in dai zaka dinga haka, zaka dinga jin abun a ranka.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne. Masu kallo da sauraron mu, da fatan kun ji daɗin yadda wannan tattaunawa tamu ta kasance a wannan sati tare da Saidi Malam Salisu Zubairu.
Kuma duba da ƙurewar lokaci, na san ku da kanku kun fahimci cewa akwai maganganu a bakin Saidi Man Salisu. Saboda haka za mu kuma ba da lokaci Man Salisu ya dawo cikin wannan shiri domin mu ɗora akan inda muka tsaya cikin tambayoyinmu, domin akwai tambayoyi jibge waɗanda ba mu yi su ba. Muna fata za a yi mana afuwa, insha Allah za mu kuma gayyato Man Salisu a wani karo nan gaba insha Allah. Sai dai Man Salisu, muna godiya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah.
Da lokaci da aka bamu. Kuma muna fata nan gaba idan mun yi gayyata, kamar yadda yanzu nake sanar da masu kallo sauraro cewa za mu kuma gayyata domin a shigo a ƙara baje waɗannan bayanai da aka ɗauko su a cikin wannan shiri insha Allah.
Ai ba ku za ku godiya ba, mu za mu yi godiya, domin hanya ce wadda yake za a faɗi yadda za a kawo gyara cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da muna faɗa a wajen majalisai, to amma faɗa a wajen majalisai ba zai isar da saƙo kamar yadda ku kuke ƙoƙarin isar da saƙunan ku ba. Wannan abu ku za mu yi godiya da isar da saƙo da kuke yi na yadda za a tsaftace harkar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma duk lokacin da kuka shirya to a shirye nake, shirin ku shine nawa.
Insha Allah, sai ban kwana da masu kallo da sauraro kuma.
To masu kallon mu da sauraron mu, muna yi muku fatan alheri, kuma muna godiya da yadda kuke sauraron wannan tashoshi masu albarka wanda suka mai da hankali kan ɓangaren sha'irai masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya.
A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wannan shiri ya zo gare ku, sai dai Al'amin Mukhtar shine wanda ya tsaya mana a gaban kyamara, sai dai Adam Ambasada shine wanda ya shirya kuma ya ba da umarnin wannan shiri. Malam Abba Sadisu Kabuga shine wanda yake kula mana da ɓangaren haske, da dukkan masu ba da gudunmawa a wannan tashoshi na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. Ni da na gabatar, Nasir Matazu, nake cewa mu kasance lafiya sai wani makon insha Allah.